Masu kallon mu a Muhasa a decoder Star Time a kan lamba 170 da kuma ta Muhasa FM a kan mita 92.3 a zangon FM. Sunana Muhammad Awal Suleiman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau kuma a daidai wannan lokaci muna tare da dattijo, uba wurin mu kuma kaka daga cikin dattawa na wannan ƙasa, Dr. Gwani Faruk Umar. Dr. Gwani Faruk Umar ba baƙon fuska ba ne a abin da ya shafi harkoki da tabbatar da zaman lafiya, ci gaban al'umma, ci gaban al'ada da ci gaban matasa da neman abin da ya shafi zaman lafiya, kawo natsuwa da tabbatar da an cimma gaci akan abin da ya shafi zamanmu ƙasa guda ɗaya dunƙulalliya a matsayin Najeriya da kuma ci gaban Arewa uwa uba. Dr. Gwani Faruk Umar, barka da shigowa Muhasa TV da kuma rediyo.
To, Muhammad Awal Suleiman, na gode.
Madalla. Dakta, ana yawan batun ƙungiyar dattawan Arewa, ƙungiyar dattawan Arewa. Zan so mu fara daga nan. Wace ce ƙungiyar dattawan Arewa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, ita wannan ƙungiya ta tuntuɓar juna ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum, an kafa ta ne domin ta zama tana kare haƙƙin dukkan wanda yake ɗan Arewa. Dukkan wani wanda ya taɓa shugaban ƙasa, da duk wanda ya taɓa mataimakin shugaban ƙasa, da duk wanda ya taɓa yin shugaba na soja ko na harkar jirgin ruwa, a harkar ruwa ko na ƙasa ko na sama, ko ya yi gwamna ko ya yi sanata, duk wani wanda yake ya riƙe wani muƙami ko na kamfani ko na malanta ko na kasuwanci, to ɗan ƙungiyar wannan ƙungiya ne. Saboda haka ta haɗa kowa da kowa, babu bambancin addini ko ƙabila. To haka aka kafa ta. To amma daga baya sai waɗansu kuma suke kafa ƙungiyoyi makamancinta a Arewa, kamar Northern Elders Forum da aka kafa. To amma alhamdulillah yanzu an kira su, muna nema i zama Arewa muna magana da murya guda ɗaya. Wannan ƙungiya yanzu shugabancinta yana ƙarƙashin Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu, da kuma wato akwai kuma wani barista wanda yake lauya ne, Usaman, wanda yake shugabantar. Akwai wato majalisar dattawa, ita ce Board of Trustees, wanda shi Bashir Dalhatu yake shugabanta. Shi kuma barista Usman yana wakiltar majalisar gudanarwa ta ACF ɗin. Kwanan nan, da can saboda an ɗauki ƙungiyar wato kamar ba da muhimmancin da aka bata ba, za ka ga ba ta ma da wata alaƙa da gwamnati za ta saurare ta. Amma zuwan Bashir Dalhatu Wazirin Dutse ya sa kamar sati 2 da suka wuce nan baya ko uku mun je mun gana da shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya saurare mu, har ma yanzu ya sa a kafa kwamiti da zai zama wato ya haɗa wakilan wannan ƙungiya da na gwamnatin tarayya domin a tabbatar duk abubuwan da muka tattauna a lokacin da muka je ganinsa ba a yi zance kawai an tashi haka ba.
Wato za a bibiyi abubuwan da aka tattauna domin ganin cewa an tabbatar da su.
Eh, haka ne.
Na'am. Akwai waɗanda suke yi wa wannan ƙungiya taku kallon ƙungiya ta siyasa, inda muna wani lokaci ne na siyasa, kuma in aka ce siyasa akwai batu na jam'iyya, ko a ce kuna goyon bayan wannan jam'iyyar ko kuna goyon bayan wannan jam'iyya. Menene gaskiyar alƙiblar wannan ƙungiya?
To, in ka duba dukkanmu nan dai mu musulmi ne. To kuma duk musulmi Ya yi koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya rubuta Ishiriniya a cikin waƙensa yana cewa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fasasa bi zatal halqalinan wa shiddatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi siyasa, ya ciza ya busa. Saboda haka siyasa ai ɓangare ce ta addini. Addini baya tafiya sai da siyasa. Saboda haka wannan ƙungiya ta tuntuɓar wato dattijai na Arewa jam'iyya ce da take tana haɗe da siyasa, amma ba siyasa ta jam'iyya ba.
juna
Babu ɗaya daga cikinmu da yake da katin wata jam'iyya, amma kuma mu 'yan siyasa ne na Arewa. Mu ga wace siyasa za mu yi a siyasance mu kare haƙƙin Arewa. An yi zaɓe kuma dukkanmu kowa yana da ra'ayinsa na wata jam'iyya, amma mu a ƙungiyance ba ma wata siyasa, ko PDP ko APC ko NNPP ko Labour Party, dukkanmu mu ba ma wata siyasa. In ka kalle ni ɗin nan, wato 1978 aka kafa Council for Mutual Understanding, wato cibiyar fahimtar juna ta Kano. Su Malam Aminu Kano, su Inuwa Wada, su Maitama Sule, su Aminu Ɗantata, su Madakin Kano, duk wani wanda ka sani ɗan siyasa, su Tanko Yakasai shine sakataranta, su Mahmudu Gashash. Haka aka haɗu. Ƙungiya ce da take so ta ga Kano ta tafi da murya ɗaya a harkar siyasa. Ni ne mafi ƙarancin shekaru ina malamin makaranta da Malam Aminu Kano ya sa aka sa a ciki. Haka kuma in ka lura za ka ga cewa tilas ne mutane su duba makomar jama'arsu a siyasance. Zan baka misali, ni ɗin nan da kake gani, ni ne na shugabanci jagorancin yaƙin neman ƙuri'a ga MKO Abiola, amma har aka gama ban san ofishin SDP ba, ba ni da katinsu. Alaƙa ta da shi ne kawai ta sa ya ɗauke ni, har na gaya masa, na ce masa ai ni ba ɗan siyasa ba ne. Ya ce to ai shi ma ba ɗan siyasa ba ne, amma shi yana ganin alaƙa ta da shi ni ne wanda zai iya amincewa. To wannan yana nuna maka cewa zai iya zama kana da alaƙa da siyasa ba tare da kuma ka zama ɗan siyasa ba. Malam Aminu Kano duk inda zai je neman yaƙin zaɓe na PRP, ina malamin makaranta da ni aka je, amma ban taɓa riƙe kati na jam'iyya na PRP ba. Ni ba ɗan PRP ba ne, amma ni masoyin aƙidar shugaban PRP ne.
To kenan na fahimta kai baka da jam'iyya, sai dai kana zaɓen mutum idan lokacin zaɓe ya zo.
Yawwa, ina zuwa in jefa, amma kuma za ka yi mamaki, duk waɗannan abubuwa da aka yi ba ni na jefa, na tafi na shiga layi na jefa ƙuri'a ba sai shekara 8 da ta wuce. Hatta lokacin Malam Aminu Kano ban je na jefa ƙuri'a ba, hatta lokacin Abiola.
Wadda kai wa aikin tattara ƙuri'a.
Eh, ina son in je in jefa ƙuri'a, ana gobe za a yi jefa ƙuri'ar, ya kira ni Eko. Ni kuma kati na da komai a nan ne, amma ba ni da katin SDP, ni kuma ba ɗan SDP ba ne. Sai dai a wannan shekara 8 da ta wuce na je na jefa ƙuri'a, ba zan faɗa maka wa na zaɓa shugaban ƙasa ba. Kuma na je na jefa ƙuri'a ta takarar gwamna da 'yan majalisu a matsayina na ɗan Najeriya.
ɗan Najeriya a wannan fage. Na'am. Ka ce kun zauna kun tattauna da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Na san 'yan Najeriya mai yiwuwa su tunanin Ganin cewa akwai buƙatu da yawa daga arewa, ko akwai wata daga cikin buƙata da kuka ɗauka, misali tsaro, ko abin da ya shafi matsalar da rashin tsaron ya haifar, lalacewar abin da ya shafi harkar noma, ɓangaren ilimi, da kuka gabatarwa shugaban ƙasa?
To, Muhammad Awal, kafin mu je ga nan, ina gode wa dukkan jam'iyyun siyasa guda 19 na Kano wanda suka yi takarar neman a zaɓe su, a zaɓe 'yan wakilansu na gwamna da 'yan majalisa. Jam'iyyun nan guda 19 sun mutunta mu, sun zo ofishinmu, sun kawo mana manhajar abin da suke so su yi mutanen Kano, mu kuma mun ba su manhajar abin da muke ganin ya kamata su yi wa jihar Kano. Dukkan jam'iyyun nan guda 19, dukkansu 'yan takarar gwamnoninsu 19n ba wanda bai zo mana ba sai mai girma Gwamna Abba Kabir wanda ya yi tafiya, amma mataimakin shugaban, mataimakin gwamna, Comrade, ya shugabanci tawagarsu da shugaban jam'iyyar Umar Doguwa da 'yan takarar su na Senate da 'yan takarar su na majalisa tarayya duka, har ma su da suka zo mun ma rasa wurin da za su zauna. Haka mai girma mataimakin gwamna Gawuna, haka suka zo mana, duk mun yi wannan. Na biyu kuma mun je mun ga shugaban ƙasa, banda su ma akwai 'yan takarar shugaban neman shugabancin ƙasa guda biyu da suka zo ofishinmu suka gaya mana abin da za su yi wa Kano. To mun je mun gan shi. Abin da sa nake baka wannan tarihin shine ya yi mana wata magana guda ɗaya cewa shi yana Abuja, amma ya kamata, wato Turawa suna cewa "Charity begins at home", wato abu nagari yana farawa daga gida, cewa mu koma wajen gwamnoninmu, domin yanzu ka duba harkar noma, ya kamata a ce Tinubu ne zai mana ko gwamnoninmu? Yanzu ka dubi gwamnan Niger, taraktoci guda 400 da ya kawo na zamani, da yadda ya shirya za a haɓaka harkar noma, na tabbatar maka a yadda ya ɗauko tsarin, to ba sa buƙatar gwamnatin tarayya. Kuɗin da aka bashi ya yi amfani da shi wajen yadda wato jiharsa za ta iya rayuwa daga kuɗin da za su samu daga wannan sana'a, kuma mutanensu za su iya rayuwa babu gwamnatin tarayya. Ina son baka misali, akwai sanda mai girma Gwamna Kwankwaso ya kira mu gidan gwamnati a matsayinmu na dattijai, yakan kirawo taro, ni dai na je sau biyu ko sau uku a zamansa na shekara 8. In an kira waɗannan wannan wani lokaci, wani lokaci kuma a kira waɗansu. Ya gaya mana cewa yana so ya yi wato wannan gada guda biyu, amma ba kuɗi, ya yi guda ɗaya. Yana so ya yi ta ƙasa guda biyu, ba kuɗi, ya yi guda ɗaya. Ni ne farkon wanda na tashi ne magana, na ce masa, ni ina ganin gwamna kai ne baka son kuɗi. Mutane suka yi ta mamaki yadda zan ce wai gwamnati ba ta son kuɗi. Na ce masa, na ba da misali da kaina, na ce masa, kaga yanzu gidana a Sokoto Road kusan gidaje huɗu ne a gida ɗaya, mata na uku kowace gidanta daban, kuma ruwan da muke mu muna samun ruwa daga Reka. Ina da wato inda ake ban ruwa da ragowarsu, ruwan da muke amfani da shi yawansa ya isa. Na ce amma wai ₦4,000 nake biya. Amma yau idan ba ruwan nan, tanka ɗaya a lokacin 6,000 ce, kuma ba ta isar mu. Na ce don me ba za ka sa min mita in biya kuɗin da ya kamata ba? Gidana ina Sokoto Road, amma wai 10,000 nake biyan gwamnati kuɗin ƙasa. Ni kaina gani nake bai kamata ba.
Me yasa ba za ka samu haraji daidai da yadda za ka samu kuɗi ba? Yanzu gashi nan gida da nake da shi a Abuja, miliyan 3 nake biya duk wata harajin ƙasa. Kana da hanyoyi da za ka samu kuɗi. Na ce ga masu adaidaita sahu, an ce muna da miliyan 1 ko 100 ba ka karɓa. Yau da za ka karɓi ₦100 a hannun mai adaidaita sahu duk wata, gwamnatin Kano za ta samu ₦100 miliyan. Sai ka ga ba ma sai mun damu da kuɗin da gwamnatin tarayya za ta bayar ba. To saboda haka akwai hanyoyi da yawa da za mu iya samun kuɗi ba tare da mun ta'allaka a kan gwamnatin tarayya ba. To bari in dawo maganar ka.
Kafin mu dawo nan, kar mu manta duka da kai maganan haraji ko ƙarin haraji.
Haka.
Misali ga waɗanda suke morar wani abu daga gwamnati.
Na'am.
Ko kuma kamar gida na haya da ruwa da ake siya da wuta. Sai nake gani akwai waɗanda suke da aƙidar cewa ai sai gwamnati ta biya maka waɗansu buƙatu kafin ta ɗora maka haraji. Misali, a ce an sauƙaƙa maka harkar lafiya, an kyautata maka ruwa, an kyautata maka harkar ilimi, tsaro a matakin jiha an iya baka kafin a yi maganar ƙarin haraji.
ruwa,
Ya kake ganin wannan ka kwatanta da wannan?
Yawwa, to ni aƙidata shine haƙƙi ne a kaina in biya haraji. Kuma tun da nake ban taɓa barin shekara ta wuce harajin da aka samu ban je na biya ba. Ko za su yi ko ba za su yi ba, ni wannan haƙƙi ne a kaina tukuna in yi. To idan na yi, to sai kuma in tuhumi gwamnati cewa na ba da haraji don me ba a yi abu kaza ba.
Wannan nagarta ce da za a iya cewa kusan yanzu ta fara kaucewa.
Yawwa.
Ina kuka same ta? Misali waɗanda suke dattawa a wannan zamani.
Haka.
Kuna da wannan aƙidar ba kai kaɗai ba, na ganin cewa kun sauke nauyin da ke kanku na ba da haraji.
Haka.
Yaya aka yi kuka samu wannan aƙida wanda kuma a yanzu za a iya cewa kusan jama'a sun fara ɗan kauce mata?
Yawwa. To gani na yanzu misalin ka ɗauki titin da nake zaune, Sokoto Road. Lokacin nan, lokacin mulkin Gwamna Kwankwaso, aka zo aka gyara mana titi, aka sa mana fitilu, aka sa janareta da ake ba sa diesel ta ba da wuta.
Wuta.
Ai ka gani ni ina da haƙƙi in ba wa gwamnati kan biya haraji ma gashi ta yi. Kuma a lokacin nan na ce a raba duk wanda yake cikin gari kada wannan ƙa'ida da na sa ta hau kansa. Amma mu da muke da hali, to ya kamata mu biya haraji yadda ya kamata. Ka san me ya faru bayan an yi wannan taron? Gari na wayewa sai ga takarda Gwamna Kwankwaso ya kafa kwamiti, ya sa ni in shugabanci kwamitin mu faɗa masa duk waɗannan abubuwa yadda gwamnati za ta haɓaka hanyar samun kuɗin shiga.
Kuɗin shiga.
Wanda kuma shine daga baya ina ganin Gwamna Ganduje ya ɗora wa masu adaidaita sahu ko ₦50 ne. To haka dai wato ya kamata a yi. To bari in dawo maganar da muka yi da kai ta tattauna mu da shi.
Sai mu dawo kan batun tattaunawa ku da shugaban ƙasa.
Abin da ya gaya mana shine mu koma wajen gwamnoninmu. Gwamnatin tarayya za ta iya iya nata ƙoƙarin wajen harkar tsaro. Kuma a gaskiya ina son yaba musu cewa in ka lura yanzu ana karkashe 'yan ta'addan nan. Amma dambu ne in yayi yawa baya jin mai. To amma gwamnatocin su kansu kuɗaɗen da suke samu, in ka lura yanzu dole ka yaba wa gwamnan Katsina saboda ya yi amfani da kuɗaɗensa da yawa wajen kawo waɗansu matakai da ya fara inganta harkar tsaron.
Tsaro.
Na biyu kuma ya gaya mana cewa ga kwamiti mun masa maganar tsaro. In ka lura ministoci biyu da aka naɗa na harkar tsaro daga arewa suke, kuma jiya nake gani jirage biyu na yaƙi mun samu sun zo nan. Wato abin da ya faru a ƙasashen Turai ba su kyauta mana ba domin ba su ba wa gwamnatin Buhari irin makaman da ya kamata da bayanai na sirri da za su taimaka wajen yaƙin Waɗannan 'yan ta'adda ba. Akwai jirage da abubuwa wanda za su nuna maka ga inda suke, wanda shi sa suke yawan kashe mana mutane. Kafin a je su suna da abin da yake nuna musu ga sojojinmu sun taho. Kuma dole ka yaba wa sojojinmu, duk da rashin waɗannan abubuwa suna yin iya ƙoƙarinsu.
Ƙoƙarinsu.
To wannan kwamiti da aka kafa, muna fata za su haɗa kai da gwamnatin tarayya a yaƙi harkar ta'addanci. Amma kamar inda ka sani, wato ba za a yi nasara ba sai mu ma mun ba da haɗin kanmu. Mutanenmu su suke zuwa su ba su labari na ga abin da yake faruwa, ga yadda ya kamata su shigo. Sannan kuma waɗansu daga cikin ma'aikatan gwamnatin da sarakuna da ka gani, waɗansu an zarge su da, ba dukkansu ba, waɗansu an zarge su da haɗa baki da waɗannan 'yan ta'adda.
'Yan ta'adda. Ana cewa ayyukan ta'addanci aƙida ce, wato ba za ka iya yaƙar ta'addanci da bindiga kaɗai ba. A matsayinku na dattawa wanda kuma kuke da ƙungiya ta tuntuɓa kan abin da ya shafi zaman lafiya da ci gaban al'ummarku, wane ƙoƙari kuke yi domin ganin cewa wannan al'amari da yake sabo a wurinmu, musamman a nan yankin arewacin Najeriya da kuma jihar Kano, bai samu wurin zama ba? Duk da cewa dai jihar Kano tana da sauƙin irin wannan, amma duk lokacin da aka ce maƙotanka suna yin abu guda kuma suna yi suna sha, to ka kai ma gidanka sai ka shafa wa kanka ruwa.
Haka. To wannan tambayar na yi murna da ita. Me isa ka ga ta'addancin bai yi tasiri kamar yadda ya yi a waɗancan jihohi ba? Saboda yanzu na gaya maka, a Kano a ƙiyasi da aka yi na da, masu tuƙa a daidaita sahu sun kai miliyan 1. Idan yara suna da aikin yi, ta'addanci yana raguwa. Matuƙar ba mu tsaya mun ga yaranmu sun samu sana'a, sun samu karatu, sun daina shaye-shaye ba, to ba za mu samu zaman lafiya ba. In ka lura, duk a jihohin nan ba ƙasar da Allah ya wa arziki irin Kano. To wannan sana'a da mutane suke fita suke samun abin da za su ci duk da talaucin da ake, to shi sa ka ga an sami zaman lafiya. Za ka yaba wa gwamnatin jihar Kano saboda a kasafin kuɗi da ta yi, ta sa kashi kusan 30% a kan harkar ilimi. Haka kuma jihar Jigawa ya sa kashi 32 na kuɗin da zai kashe harkar ilimi. Yara in babu ilimi, babu sana'a, to dole ta'addanci ya shigo. Saboda haka mu yanzu abin da muka sa a gaba shine mu ga yaya za mu ba da shawara, kuma mu kaɗai ba za mu iya ba. Yaya za mu samar wa yaranmu aikin yi? Wannan shi zai sa ta'addanci ya ragu. Za ka ce to me muke yi? Yanzu mun kafa a nan Kano akwai Akhuwat. Akhuwat wata ƙungiya ce da take ba wa matasa rancen kuɗi a Pakistan. Mutumin ya fara da $100, amma a halin yanzu yana da wato ɓangarori 180 a ƙasashe 180 a duniya. To mun kafa irin wannan, mun yi rijista da kamfanin rijistar kamfaninnika, Corporate Affairs Commission, wanda har Alhaji Auwalu AA Rano ya ba mu naira miliyan 20 wanda za mu ba wa yara rance babu ruwa, kuma ba yara za mu ba ba, iyali za mu ba wa. Wata 6 sun juya kuɗin nan, kuma muna da waɗanda za su dinga kula da abin da suke da shi, sun dawo da shi a ba waɗansu. Burinmu shine mu kai shi naira miliyan 200, inda za mu kafa microfinance bank wanda zai taimaka wa yara.
To madalla, masu sauraro, muna tattaunawa da Dr. Gwani Faruk Umar, shugaban ƙungiyar tuntuɓa Ta dattawan arewacin Najeriya shiyar jihar Kano, wanda ya ɗauko bayani dangane da ma'anar ƙungiyarsu, ayyukan da suke yi da dai sauransu. Bari mu ɗan je mu tsahirta, idan mun dawo za mu ɗora daga inda ɗorawar ta dace. Masu kallon mu a tashar Muhasa a lamba 170 a decoder Star Time da kuma ta tashar FM akan mita 92.3 a nan Kanon Dabo, barkamu da dawowa. Karo na biyu, sunana Muhammad Awal Suleiman, kuma muna tattaunawa ne tare da Dr. Gwani Faruk Umar, shugaban ƙungiyar nan ta tuntuɓa na dattawan Arewa shiyar jihar Kano. Mun ɗauko tattaunawa da shi dangane da ayyukan da wannan ƙungiya tasu take yi, da irin shiga tsakani da suke yi da sauran al'amura domin dawwamar da zaman lafiya da ci gaba a wannan jiha ta Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Dakta, bari mu ɗora. Akwai wani al'amari da za mu iya cewa waɗanda ke wajen jihar Kano da masu sharhi daga cikin jihar Kano suke gani, kamar abin da ya shafi gabar siyasa. Da akwai aƙida ta a yi siyasa ba da gaba ba. To yau kuma abin ana nema a wayi gari idan dai baka jam'iyyata to gaba ɗaya ni ban ɗauke ka ma cikakken mai 'yanci kamar ni ba.
To, wannan ya faru ne saboda ita rayuwa kullum zamani riga ne. Abin da ya jawo wannan, saboda yanzu mafi yawan siyasar ta matasa ce. Matasan nan ba su da aikin yi. Rashin aikin yi ya sa su suna bin wani ubangida. Mu da muka goyi bayan jam'iyyu, ba mu ba 'yan siyasa ba ne. Babu wani wanda yake tunanin wani abu illa duban menene zai zama alheri ga jama'a. Yanzu za ka gani cewa yaran nan matasa ga shaye-shaye ya yi yawa. Wannan yana jawo harkar dabbanci da ƙiyayya. Kamar inda nake cewa ban yi siyasa ba, amma zan baka misali guda ɗaya. Lokacin Sabo Bakin Zuwo an zaɓe shi yana gwamna, amma ba a rantsar da shi ba. Sai wani yaro ya taso ya zo ya gaishe da shi. Ya fita kenan, muna zaune da shi, sai 'yan masu tsaro, lokacin ana kiransu NSO, suka yi sauri suka zo suka ce da shi ga 'yan PRP nan sun bi wani yaro, sun ce sai sun kashe shi saboda ya kashe wani ɗan PRP lokacin da ake neman Zaɓe.
zaɓe.
Nan da nan gwamnan da aka zaɓa, don ba a rantsar da shi a lokacin ba, ya yi sauri ya sa aka je aka ɗauko yaron. A gaban mutane yake cewa duk mutumin da izo gidana i gaishe ni, to gaba kuma ta ƙare. Yace ko Rimi ne i taso ya zo gidan nan, to na zub da makamai. Ya ɗauki motarsa ta gwamna, inda gwamna yake zama nan yaron nan ya zauna, da jiniya da kuma haka aka kai yaron nan gida.
A nuna wa duniya cewa
Cewa wato zancen gaba kuma ya ƙare. Abin da ake nema, ka zama shugaba, to yanzu kai ba shugaban PRP ba ne. Wannan kawai zan baka misali ɗaya kenan. Na biyu, ni kan kaina yanzu in na gaya maka abin da Abubakar Rimi min, a yanzu babu shugaban siyasar da zai min haka. Yayin da suka fara takun saƙa da Malam Aminu Kano, ina koyarwa a CAS, malamin makaranta, amma na shiga talabijin irin taku, na soki ra'ayinsa, na yi ta goyon bayan Malam Aminu Kano. Ina malamin makaranta wanda da ya ga dama da gobe na bar koyarwa.
Kuma a gwamnatinsa.
Bai yi ba. Sai na zo zan tafi karatu, Na PhD scholarship shi gwamnatin su ce za ta bani. Ina aiki da zan tafi da albashi na, dole gwamnatin su ce za ta bani. Kwamishinan ilimi na lokacin ya rubuto, aka hana ni duka biyun, saboda ya ga abin da na yi. An rubuto min ba a bani scholarship ba, kuma aka ce ni sati ɗaya za a gaya min matsayina na tafiya da albashi, tunda a lokacin an rushe dukkan hukumar gudanarwar, kwamishina shine komai. Sai ya tafi wajen Rimi da files ɗin guda biyu, ice to Allah ya kama wannan yaron. Rimi ice wannan yaro? Sai ya faɗi sunana, ce ai kwanan nan na gan shi yana sukanka, kuma wai yanzu ike so a Bashi.
a bashi tallafi.
Kaga wannan gashi na soke, wannan kuma yanzu za a rubuta. Alhaji Lili Gabari, Allah ji rai, shi yake bani labarin abin da ya faru yana wurin. Nan da nan ran Rimi ya ɓaci, ya ce yanzu wulaƙancin da za ka yi min kenan? Ni Alhaji Abubakar Rimi, executive governor na Kano, ni ne zan tsaya ina gaba da wani yaro? Ka je ka bashi scholarship ɗinsa, ka bashi in service ɗinsa, kuma gobe ka kawo min takardar in gani. Ka ji ɗaya ko? Na biyu, ina America sai aka ce ana nema na a kotu. A kan me ana nema na? Saboda kotu an kai hoton Rimi da wata mace ne haka da suka yi karatu tare. Sabo Bakin Zuwo ya sa aka buga ya rarraba mana. Ni kuma lokacin saboda ina kishin Malam Aminu Kano, Alhaji Audu Dawakin Tofa yana kwamishina, ya zo, sai na tafi sai na bashi. To sai aka kai ƙara kotu, aka tambaye shi waye baka? Yace Faruk Umar ne a CAS. Kotu ta ce lalle a kirawo ni in faɗi ina na sami Wannan hoto.
wannan hoto.
Aka tashi daga kotu, aka je aka samu gwamna, aka ce masa gashi kuma an ce lalle in zo. To izo daga Amerika, wa zai biya? Alhaji Audu ce za mu aika masa da take. Ce a'a, ni ba na son abin da zai shafi karatunsa, ku ci gaba. In wani abu ake so ya rubuta, aka ce ai kotu ta ce sai ya zo. Ce to in dai sai ya zo ne, ku janye shari'a. A saboda ni ya janye shari'a. To duba irin shugabanninmu na da, mutumin da ka ɓatawa, amma kullum so ike kyautata maka, saboda bai manta rayuwata da na sa ta a hatsari ina bin sa duk inda za a yi neman ƙuri'a.
Za ka bi shi.
Haka kuma ni ɗin nan na sha zama da shi mu kai asuba, mu muka rubuta ma tsarin constitution na PRP da ni aka yi. Bai manta da wannan ba, saboda haka ya san ba shi nake ƙi ba, kawai ƙaunata da Malam Aminu Kano ce ta sa ba zan iya bin sa ba. To kaga irin rayuwar shugabanninmu na da. Yanzu waye za ka yi wa haka a shugabanninmu na yanzu ka kwana lafiya?
To kana ganin irin wannan nagarta tasu da kau da kai, ko in iya cewa ko da ba a yafe ba, a haƙuri, a danne, a ƙi ɗaukan mataki, ita ce abin da ya jawo kenan ba a samu gaba ta siyasa tsakanin al'umma ba a lokacin.
Da haƙuri. a lokacin Haka.
Na'am. Wannan yana da alaƙa da wannan bayani da muka yi, faɗan daba. Yanzu ana samun rikice-rikice da za ka ga matasa har an kai ga ana kashe juna, wannan ya kashe wannan, ko kuma wannan ya sa a kashe wannan, ko a jiwa juna ciwo. Me ya faru ne?
Shi ma duk yana ga halin shugabanninmu. Zan faɗa maka abin da yake ban taɓa faɗa ba, amma ba zan faɗi suna ba. Ya rage sati 2 a yi zaɓe, kuma shi wanda ya faɗi wannan magana yana da rai. Ya zo zai ga Sabo Bakin Zuwo. Sai Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya kira ni, mu uku, ya kulle ƙofa. Sai wannan kuma mutum ne wanda yake babba a cikin siyasa, kuma yana ɓangaren Da suke wato ba ɓangaren Malam Aminu ba. Yace da Alhaji Sabo Bakin Zuwo, "Kana so ka ci zaɓe?" Ya ce masa eh. Ce to in dai kana so ka ci zaɓe, da Usman Alhaji da Bashir Kankarofi da Bashir Usman Tofa, ya lissafa mutane, ya ce to waɗannan lallai lallai ka tabbatar cewa suna asibiti kafin a yi zaɓe, in ba haka ba ba za su bar ka ka ci zaɓe ba. Sai Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya ce to yanzu wannan sai na yi wannan zan ci zaɓe? Ya ce eh. Ya ce to Alhaji wane, ya kira sunansa, ce wallahi tallahi ba zan yi ba. Allah Ubangiji ya bawa wanda zai ci zaɓen ba tare da na yi wannan ba, Allah isa ya zama rahama ga jama'ar Kano. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da isa kullum nake wa Sabo Bakin Zuwo addu'a. Duk wannan yana nuna maka irin halin mutanen mu. An zo an nuna masa cewa waɗannan ga shirye-shiryen da suke ciki, kuma an gaya mana ga tsarin da suka yi, amma kuma muka ci zaɓen ba tare da haka ta faru ba. To saboda haka sallah daga liman take ɓaci. Jagorancin shugabancin waɗannan jam'iyyu namu, to su ya kamata su zama sun ba wa yaranmu tarbiyya. Malam Aminu kullum yana cewa kada wani ɗan PRP ya zagi ko kuma ya yi amfani da makami ga wani, amma wa in uttum udna, sai dai in an zo muku ne an far muku, to sai ku kare kanku. Wannan aya ce ta Alƙur'ani. Amma ba mu taɓa zuwa kan akwai ma sanda muka je Soba da kyar Malam Aminu ransa ya tsira, saboda NPRP ba sa tafiya da makami. Yawan dai jama'an ne ya kawo kariyar. To wannan ina kira ga shugabanninmu na siyasa, don Allah don Annabi su ja kunne, su ba da tarbiyya. Kuma wannan kira da muka yi wa duk 'yan jam'iyyar nan na siyasa, sai da suka sa hannu cewa za su yi zaɓe lami lafiya, kuma duk wanda ya ci za su
goya masa baya,
za su karɓa. Sun sa mana hannu. Kuma a nan nake har yanzu dai nake yaba wa shi gwamnanmu na yanzu, domin shi mataimakin gwamna, His Excellency Comrade, cewa ba zai sa hannu ba sai ya yi shawara. Amma da muka haɗu da His Excellency Alhaji Abba Yusuf Garba Yusuf Garba Kabir, muka haɗu da shi a masallaci, ya ce da ni, "An ku zo an sa hannu?" Na ce masa a'a. Da Umar Doguwa izo take a nan ice kada 12n dare ya yi a yau baka je ka sa hannu ba. 11n dare ku izo gidana ya sa hannu. To kaga wannan ya nuna maka cewa har yanzu muna da shugabanni da suke ganin ya kamata a zauna a lafiya. So da Allah ina amfani da wannan wato tattaunawa da muke ga shugabanninmu, da Allah dan Annabi su tsaya su ga cewa ba su yi abubuwan da za su daɗa jawo mana rashin zaman lafiya a jiha ba.
Na, akwai raɗe-raɗi da zan kira, zan ce raɗe-raɗi da ake yi na cewa a wasu lokutan ana samun wariya, misali daga abin da ya shafi gwamnatin tarayya na rabon tallafi ko wani haƙƙi na 'yan ƙasa, sai ya zama cewa kamar ba a cika kawowa arewacin Najeriya ko kuma ce jihar Kano, tunda nan kake shugabantar ƙungiyar gamayyar da ƙungiyar tuntuɓa ta dattawa. Kun taɓa samun irin waɗannan zarge-zarge da ake yi?
Mun samu.
Me kuka yi?
Kuma zan gaya maka abin da muka yi. Da farko dai, tun da aka yi ƙasar nan, mafi yawan shugabannin da aka yi na arewa ne. Lokacin da Janar Ibrahim Babangida yake da majalisarsa, Mafi yawansu ba musulmi ne ko 'yan arewa ba. Amma arewa ta samu duk abin da take so, har ya ɗauko Lagos ya dawo da ita nan. Me yasa? Shugabancin da adalci. Aka zo aka taho lokacin ka duba yanzu a shugabancin ƙasa da aka yi, mun yi Murtala, mun yi Gowon, mun yi Shagari, mun yi 'Yar'aduwa, mun yi Sani Abacha, mun yi Abdulsalam, mun yi Babangida, ko? To, sannan mun yi Buhari har sau biyu. To
Ga 'Yar'aduwa.
Ga na faɗi dama ko da shi bai daɗe ba. Kuma mun yi Tafawa Ɓalewa. Abin da yake faruwa shine mu mun fi kowa adalci, mun fi kowa ganin ƙasar tamu ce gaba ɗaya. Shi isa kaga Buhari da ya tashi zancen hanyar jirgi ana zaginsa ya fara daga Iko. Wannan wata al'ada ce ta Sardauna. Har ya mulki ya mutu, Sokoto in ka je kamar ƙauye. Me Sardauna yawa Sokoto ko kuma me Tafawa Ɓalewa yau Bauchi? Wannan shi isa ka ga da mulkin ko ɗan kudu ya fi son ɗan arewa izo, saboda yana ganin ya fi yin adalci a ƙasa.
Zai fi amfana.
Mun je mun kai wa Janar Buhari ziyara, ko ya kai wata 3 ne daga Kano. Ba surutun da ba a yi mana ba. Mutumin da bai wa arewa komai ba, bai yi kaza bai yi kaza ba. Abin da nake gaya mutane shine na yadda bai ba, amma abin da ya yi wa Kano, misali Jonathan ya yi mana, an zo wannan abin da aka yi na Dala.
Tashar tsandauri.
Gashi nan yanzu railway kaya za su fara zuwa. Waye ya mana? An zo ana yi hanyar da aka yanzu ta titi daga nan zuwa Kaduna har zuwa Abuja. Ya zo ya sa an ɗauko pipe na gas, yanzu har ya zo Tamburawa. A lokacinsa Bauchi da ake cewa an watsar da zancen abun mai, duk da dai akwai kurakurai, amma dai akwai 'yan abubuwa mu da muke ganin cewa dai Na biyu, su 'yan kudu duk lalacewar nasu yanzu abin da Kanu yake yi a kashe mutane da sojoji, a ƙone gidan abin 'yan sanda, ofishin 'yan sanda, ba abin da bai ba na ɓatanci da dabbanci a ƙasar nan.
An ɗan taɓa.
Amma kullum mutanensa cewa suke bai komai ba, amma mu kullum sai mu zagi namu, mu zagi Babangida, mu zagi Abdulsalam, mu ce sun yi sata, mu zagi Buhari, mu zagi Sani Abacha. Mu kenan kullum zagin namu.
Me yasa kake ganin mu ɗin a arewa muke zagin namu? Me ya jawo haka?
Saboda yanzu lokaci na izo na matasa da mun bar al'adunmu na da. Yanzu dan Allah dan Annabi, mun isa muna yara ka shiga ɗaki ma ka ce za ka zagi Ado Bayero, ai gani kake yi Ka yi saɓo.
Ka yi saɓo.
Gani muke an nuna mana in mun ga sarki zunubinmu ya zube, balle wai har mu kai ga jifan sarki. Subhanallahi. Wato al'adun ne sun lalace. Don haka abin da yanzu mu muke so mu yi a ACF shine mu shirya taro wanda kuma mun yi ɗaya bara, mu nuna wa yaranmu wai menene ne al'adunmu na iyayenmu da muka watsar muka shiga wannan hali. Akwai Alhaji Faruk Gumel, dan Alhaji Bashari Gumel, ya zo ya yi mana magana, ya yi magana Alasan Ɗan Tata, ya yi maganganu irin abubuwa da ikoya daga halayen Alasan Ɗan Tata. Alhaji Alasan Ɗan Tata idan ya ba wa 'yan kasuwa hajja kayayyaki a Sabon Gari, akwai jama'a da suke bi su ga ka ƙara fiye da ahu, ya ajiye kuɗin da in ya kuskura ka siyar fiye da haka, ya daina siyar maka da kaya.
Alhaji Aminu Ɗantata ya gaya mana cewa ya je wajensa ya ba shi kuɗi jari, ya ce sai ya kawo nasa. Inda Alhaji Aminu Ɗantata ya gaya mana yadda ya tafi Kantin Kwari ya haƙa rijiya.
Daga nan har ya samo
inda Azbinawa suke zuwa daga Nijar su ɗebi ruwan su biya, da haka ya fara. Alhaji Aliko Dangote, inda mutane sun san inda ya nika kwana a Surulere, in kai ka san yadda ya taso, za ga duk wannan ya kamata mu gaya mutane. Ni ɗin nan da kake gani, na yi tallan ƙosai a kaina, na yi tallan cincin, na yi tallan kunun tsamiya. Mutane za su gani da gida da motoci da kuɗi. Inda zan zauna mu yi program da ku a nan awa ɗaya, in na gaya wa mutane yadda rayuwa ta taso da yadda kuɗin da ake bayarwa a sai mota, na siyar da motar na sa ta a jari tun ina malamin makaranta, zai koya wa yara cewa ba ka samun jin daɗi a rana ɗaya. Abubuwa da yawa ne da yake wato mu mun gani ga iyayenmu da yadda aka taso da mu da tarbiyya da tattali da haƙura da sadaukar da kai dan gobe. Dan da na sai da motata, matata kwana 7 tana ta fushi da ni. Saboda duk ga ƙawayenta nan kowa yana burga da motar mijinsa, ni na tashi na je na sai da mota, na kai total, na kai ɗan uwana, ana ba mu kananzir, ina samun riba.
Kai ka sai da taka.
Amma yanzu a Kano ina da motar da ba wanda yake da irinta a Kano. Duk wannan yana nuna mutane cewa wato ba a gina, suna cewa Rome a rana ɗaya ba. Saboda haka dole mu dawo mu yi tarurruka, mu nuna wa matasa mu yadda muka yi taso. Wani yanzu na ce masa na tafi na je gidan mai sai da ƙosai, na ɗauki ƙosanta na siyar ta ban lada, ƙila ba zai yarda ba.
Ba zai yadda ba. To mun ɗauki dogon lokaci muna tattaunawa. A kusa da ƙarshe, ɗazu ka yi wata magana inda kake cewa da kusan an nuna muku idan kuka ga sarki kusan zunubinku ya zube ma babu zunubin, shi yasa ake girmama sarki da sarautar baki ɗaya. Yanzu ga shi kuna raye kuma Allah ya ɗora muku shugabanci na tuntuɓa ƙungiya da kuke da ita na dattawa a nan jihar Kano. Kamar siyasa na nema ta shiga. Wane ƙoƙari kuke yi wurin ganin
Ai ba ma tana nema ba ne. Ai ta shiga. Wato Allah ya ji ƙan Alhaji Ado Bayero, yana wakilin doka. Sai aka kamo wani ɗan NEPU, aka ce sharri ma aka yi masa, aka ce ya zagi sarki. Ba ma wai jifa ba, ko kuwa ya zo wucewa ya zage shi, a'a, ana so a kulle shi ne. Aka ga me za a faɗa wanda zai sa a aka shi.
A kulle shi.
Sai Allah ya ji ƙan rai Alhaji ba Ado Bayero. Yace me kace kuka ce me laifinsa? Yace ya zage sarki. Yace to ubanka ne ko ubana? Ba ubana ya zaga ko? To ije na yafe. Kaga hali na mutane. Shi yasa ake ɗaukan Ado Bayero ma ko ɗan NEPA ne ne. Amma adalci ne. Ice ko dai ubana ya zaga ba ubanka ya zaga ba. To duk wannan yana nuna maka cewa wato lokaci muka shiga siyasa ta zo ta shiga cikin wannan. Da farko mu ne a lokacinmu, lokacin Sabo Bakin Zuwo, Rimi ya naɗa sarakuna guda huɗu. Sabo Bakin Zuwo yana ganin ba da yawun mai martaba aka naɗa su ba. Kuma Alhaji Ado Bayero bai taɓa shiga harkar siyasa ba, bai taɓa yi mana maganar siyasa ba. Kuma mun sani kullum gidan siyasa, gidan sarauta, kullum mu muna ganin kamar ba sa son NEPU. Amma ana yin sati ana cewa Sabo ya ci zaɓe, ya kira ni domin ya naɗa ni political secretary ɗinsa, saboda an ce bai iya turanci, sai ya kira ni. Yace to ka zo, ni na yadda ban iya turanci ba, Na ce Coca-Cola sun ce menene, zo ka turance mun su, haka ya ce da ni.
Allah akbar.
Wanda ka rubuce-rubuce nasu dai da za a ba 'yan jarida ne nake. Sai ce to mu je, zan gaya wa sarki duk sarakunan nan na caka. Ka san karta akwai sarakunan nan guda huɗu. Yace zan cire su. Ya cire su saboda ba a ma bi ka'ida wajen naɗa su ba. Sai dai kawai ya tashi rana ɗaya ya naɗa, saboda haka ba mu samu wata matsala wajen cire su.
Cirewa ba.
To amma Malam Aminu Kano ya taɓa gaya mana wata magana da kuma nake so jama'a su kalle ta yanzu. Ya ce wallahi tallahi idan ba a yi a hankali ba sai kun shiga layi kuna jefa ƙuri'a ku zaɓi sarki. Haka ya gaya mana. Ma'ana sai siyasa ta zo ita take naɗa sarki. To mun zo ga wannan matsayin. Kuma magana ce tana kotu, bai kamata mutum ya magana ba. Amma dai abin da ya faɗa yanzu gashi mun doso shi cewa wato duk wanda yake kan gwamnati, ba kuma wai ta siyasa ba, har ta soja. Idan ka tuna Buhari yana shugaban ƙasa, ya dakatar da sarakuna biyu saboda sun je Jerusalem. Ko ba a yi ba?
Haka, tarihi ya tabbatar da haka.
Sani Abacha, shugaban ƙasa Sani Abacha ya dakatar ko kuma ya cire Dasuki. Irin ƙarfin da iko da faɗa ajin Dasuki Sultan, ba mu taɓa zaton wani zai taɓa zuwa ice zai cire shi ba.
Amma ya cire shi kuma ya cire.
Ya cire shi. Ka gani, saboda haka kaga wato ba ma zancen siyasa ba ne, wato masarautar ce yanzu ta zama na cewa tun daga wannan lokaci za a iya samun shugabanci ya cire ko ya dakatar da sarki.
To a ƙarshe bari mu dubi batu da ake ta yi na yawan al'umma wanda ke samuwa sanadiyar haihuwa. Da ba a da yawan da ake da shi a yanzu, kuma kowane gida za ka samu, musamman kamar irin dattawa irin ku, mutum ba mace ɗaya ke da shi ba. Amma yanzu ana ta batu na batun haihuwa, haihuwa, haihuwan nan. Ya ka dubi wannan lamari? Tunda Allah ya kawo ka kana raye, gashi yanayin tattalin arziki an cimma lokaci abubuwa sun yi tsada. Me za ka ce?
A wannan tambaya da kai tana da ma'ana, amma sai ka kalle ta ta fuska biyu. Mutum yana da iyali ba zai iya kula da su ba, za ka je ka tarar mutum yana gidan haya, ya hayi ɗaki biyu, ‘ya'ya bakwai, mata uku, biyu ma sai dai suna ɗaki ɗaya da ragowarsu. Wannan ya zame mana matsala. Amma abin da za ka lura shi ne kuma wannan shi ya cece mu ma a harkar siyasa, saboda yawanmu yanzu shi ne kaɗai abin da ya rage mana. In an zo zaɓe, yawan nan namu shi ne ma ike yin tasirin da zai sa ka ga ana shayi mu, ana ƙoƙarin a ja mu a jiki. To na biyu kuma, yawa ba shi da illa idan da matasanmu za su koma noma, zai zama mana abin fa'ida. Ƙasashe da yawa yanzu, China ai sun fi kowa su da India yawa a duniya, amma sai zama sun yi amfani da shi ya zama musu alheri. In ka ga yawan mutanen da ake kashe mana har yanzu, abin da ake magana mutum 37,000. To ƙaddara ma a ce yanzu a arewa an kashe mana daga Borno da zuwa su Zamfara, an kashe mutum ma ya kai 100,000. Amma wallahi ka dubi yau mu sai ka ga kamar ba a taɓa mu ba. To ashe ka ga yawan haihuwar ƙila ta zama alheri ta wannan ɓangaren, amma kuma ta zama rashin alheri ta almajiranci da rashin kula da 'ya'yan da ka haifa. To kowanne yana da ɓangarensa. Saboda haka mata yanzu gwamnatocin arewa, ba tana tarayya ba, kullum sai mu ce ta tarayya, a'a, mu haɗa kanmu da gwamnatocinmu na jiha, Mu tabbatar cewa shi da ya haifi yaran nan mun samar masa aikin yi. Kamar misali yanzu ka dube ni, na ga zancen ma ka ce wai ka dinga ba mutane abinci ba shi ba ne. Na haɗa kai da Olam mun yi bakery academy. Gidan biredi ne amma kuma makaranta. Duk wata 2 mun ɗauki mata na aure da kuma mata 'yan mata, muna koya musu harkar sana'a ta biredi da yin abubuwa guda 16 da ake da fulawa kyauta. Sun samu sana'a, za su je su koyar da waɗansu. To kuma yanzu ka dubi shi kansa mai wannan gidan rediyo, Alhaji Baban Dade, gashi ya kafa wata ƙungiya da yake mai da hankali akan zawarawa da kuma harkar almajirai. To duk irin wannan muka haɗa kanmu gaba ɗaya, sai mu ga ta ya za mu taimaka wajen tallafa mutane da ba su da shi.
To madalla, ba sauraron mu, a nan za mu dakata a cikin shirin namu da muka tattauna da Dr. Gwani Faruk Umar, shugaban ƙungiyar tuntuɓa na dattawan Arewa shiyar jihar Kano, da mun tattauna kan abubuwa da yawa waɗanda suka shafi tarbiyya, ci gaba a ɓangaren tattalin arziki da kuma zaman lafiya. Da fatan mun ji, za mu amfana kuma mu faɗaka domin ɗorewar mu a matsayin al'umma mai mutunci, kima da karamci har zuwa ƙarshen mu. A huta lafiya.